Wasu 'yan majalisar dattawan ƙasar Amurka sun ce ba su ga wata hikimar barin dakarun ƙasar Amurka fiye da 1000 a Nijar ba, bayan ana can ana yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Su dai waɗannan 'yan majalisar dattawan Amurka sun yi fatali da wani ƙuduri da zai buƙaci shugaban ƙasar Joe Biden ya janye dakarun ƙasar Amurka daga Nijar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yuli. A ƙuri'ar da suka kaɗa a kan ƙudurin, 'yan majalisar 86 sun yi watsi da shi, yayin da 11 suka amince da wannan ƙuduri. A watan nan ne ƙasar Amurka ta bayyana a hukumance cewa an yi juyin mulki a Nijar, abin da ya sa ta daina baiwa ƙasar tallafi kamar yadda dokar ta ta ce. Sai dai jami'ai sun ce ba a buƙatar janye dakarun ƙasar Amurka daga Nijar. Amurka dai ta daɗe tana ƙulla yarjejeniyar tsaro da Nijar, inda suke yaƙi da 'yan ta'adda da ke da alaƙa da ƙungiyar Al-Ƙa'ida da kuma ISIS a yankin Sahel. Akwai kimanin dakarun sojojin Amurka 1000 a ƙasar ta Nijar. Sanata na jam'iyyar Republican Rand Paul, wanda ya ɗauki nauyin ƙudurin, ya dage cewa ba a bi ƙa'ida wajen aika sojojin Amerika a Nijar ba, yana mai cewa majalisar dokoki ba ta amince da matakin ba tun da farko, abin da ka jefa dakarun ƙasar Amerika a cikin hatsari. Tunda yanzu ana rikici a Gabas ta Tsakiya, wacce hujja muke da ita ta barin dakaru fiye da 1000 a Nijar? Shin akwai hikima a bar dakaru sama da 1000 a ƙasar da sojoji suka yi juyin mulki? Kamar yadda Sanata Paul ya bayyana a jawabin da ya gabatar a zauren majalisar dattawa. Sai dai a nasa ɓangaren, Ben Cardin na jam'iyyar Democratic kuma shugaban kwamitin harkokin ƙasashen waje na majalisar ya ce za a samu gagarumin gibi a yankin Sahel idan aka janye dakarun Amerika daga Nijar. Yana mai cewa hakan zai baiwa Rasha da ƙungiyar sojojin haya ta Wagner damar cin karensu babu babbaka a yankin, inda ya ƙara da cewa ba ma mayar da hankali sosai a wannan yankin na duniya, don haka bai kamata mu nuna alamun cewa mun yi watsi da lamuran yankin ba, in ji Cardin. Tuni dai ƙasar Faransa, wadda ta yi wa Nijar mulkin mallaka, ta soma janye dakarunta fiye da 1,500 daga jamhuriyar Nijar bayan dangantaka ta yi tsami tsakaninsu da sojojin da suka yi juyin mulkin da sojoji suka yi wa Mohamed Bazoum. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya haɗa kawunanmu, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.